Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a filin Ina Muka Dosa, wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Mission FM da suke Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Gusau da kuma Gombe. Sai kuma gidan talabijin na Farin Wata mai wasu shirye-shiryensa a dekodar NTA Star Times da Canal Plus. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne inda mukan gayyato mutanen da suka yi fice a wasu fannoni a Najeriya domin tattaunawa, mu ji ra'ayoyinsu akan yadda al'amura suke gudana a ƙasar, kama daga siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai makamantansu. A yau a zauren namu, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, muna tare ne da Honorable Ahmad Aruwa, wanda tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne na Tarauni a jihar Kano. Har wa yau kuma sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano. Har wa yau Honorable Ahmad Aruwa mataimaki ne na musamman ga Sanata Barau I. Jibrin, wato mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. Honorable, sai in ce barka da zuwa zauren namu.
To, barka ka dai.
Da yake kai ba bako bane a gidan rediyon Vision da Farin Wata, domin ko na san a shekarun baya kakan zo ka faɗi ra'ayoyinka ko kuma ka yi ƙoƙarin yin fashin baki akan wasu al'amurra da suke ganin suna faruwa. Wata sa'a mutane ƙila su yi musu ta fahimta, wata sa'a kuma sun fahimta ana, amma kuma akwai buƙatar ƙarin haske.
Haka yake.
Manufar filin, kamar da na faɗa, na Ina Muka Dosa shine ƙoƙarin ɗauko wasu al'amura da suka yi ɗaurewa 'yan ƙasa kai, su fahimci shin takamaimai gaba ake ko baya. A wannan shirin za mu yi ƙoƙarin yin ɗan waiwaye ne, zan ce, mu duba mu ga wannan jam'iyya ku ta APC da take kan mulki yanzu, kama daga shugaban ƙasa Bola Tinubu har ya zuwa wato jihohi da dama na Najeriya. Wannan ne kamu na biyu za a iya cewa da jam'iyyar ta yi. In na ce kamu na biyu, a baya a zaɓen da aka yi na shekarar 2015 ta kayar da jam'iyyar PDP da ke mulki. A lokacin APC tana matsayin jam'iyyar adawa. Shugaba Muhammadu Buhari ya hau shekara 8, ya sauka, aka sake zaɓe, APC ta sake cin zaɓe. Yanzu gashi ma tare da shugaba Tinubu, Bola Tinubu. Kimanin wata 8 kenan da kafa wannan gwamnati, kuma tun da wannan gwamnati ta zo, mutane kullum 'yan Najeriya suna fata su ga cewa wato gaba ta fi baya kyau. Amma mutane da yawa kuma sai ta kukan cewa suna ta ganin kamar gara jiya da yau, musamman wasu abubuwa da suka taso hawan shugaba Bola Tinubu da aka rantsar da shi, ya yi shelar cewa ya janye tallafin farashin man fetur, wanda mutane da dama suka riƙa nuna cewa ba talakan Najeriya ke cin moriyar shi ba, wasu mutane ne tsiraru. A yanzu dai magana da ake yi kuma, janye wannan tallafin farashin man fetur da wasu abubuwa da suka shafi tattalin arziki sun kawo hauhawar farashin kayayyaki da yawa. Gwamnati ita kanta ta yunƙura ta ba da tallafi ga jihohi domin gwamnati su sayi abinci da kuma su duba, ko ba abinci ba, su duba hanyoyin da suke ganin za su iya tallafawa jama'a a rage raɗaɗin da jama'a suke ji. Amma har yanzu dai wato ba sani ba ko waɗanda suke ƙorafi ne ko masu kukan da suka fi yawa su ne aka fi ji ko kuwa. Honorable Ahmad Aruwa, zan so kai mana abin da ake cewa waiwaye adon tafiya. Wannan hawa na biyu ko mulki na biyu da jam'iyyar APC ta kafa kawo yanzu, kai me ka fahimta?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro na da kuma kallo na, tunda rabin ku rediyo, rabin ku talabishin, dukkanin ku ne muku barka da wannan lokaci, kuma ne mana addu'a irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Gaskiya ne, wannan bayanai duka da ka bujiro da su a wannan lokaci, jam'iyyar APC kusan zan iya cewa shekara ta 12 kenan ta hau take kan mulki, domin Muhammadu Buhari ya zo ya shekara 8, mai girma Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, shi ma zai yi shekara 8 insha Allah, yanzu 4 yake kai. A matsayina, kamar da ka gabatar da ni, ni ne kakakin jam'iyyar APC Daga jihar Kano takanas na yau na zo Abuja, na zo Bishin domin in zauna fayyace al'ummar Najeriya abubuwan da ba su gane ba, musamman kuma 'yan yanki na ta arewa. Jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu ta yi dukkanin mai yiwuwa, kamar yadda kai mun tambaya, musamman akan abin da ya shafi janye tallafin man fetur. To amma ina so sanarwa 'yan Najeriya su ma san wane ne Bola Ahmad Tinubu. Babban masifar da ta dame mu a Najeriya kuma da yankin arewa shine shi Bola Ahmad Tinubu jagora ne na waɗansu mutane da suka fito daga yammaci, Yarbawa kenan, kuma suna iya yin magana da murya ƙwaya ɗaya jal. Duk abin da zai faru a Najeriya, idan suka zauna suka kulla ƙofa suka yi magana suka yarda da abu ɗaya, to ba za ka taɓa jin muryar wani ba. In ma ka ji ihu, mai wa 'yan lebo ne kawai, tunda ba za ka rasa kowane tsirarin mutane, ɗan Inyamuri, ɗan Yarbawa, ɗan kaza da yake ihu. Amma dai a ƙabilance in sun yi magana, suna magana da murya ɗaya ne. Idan ka je wajen Ibo, su ma suna magana da murya ɗaya ne, ko ma menene kuma azabar da ake ciki. Shugabanninsu, jagororinsu za su yi magana, shikenan an rufe, ba za ka ƙara ji ba. Sai zamanto mu 'yan arewa ba mu da shugabanci, ba mu da jagoranci, ba mu da kowa, kowa albarkacin bakin sai ke faɗa. Almajiri da yake bara akan titi, in ya je ya ci abinci ya ƙoshi, idan ya zo sai ya zagi shugaban ƙasa, sai ya zagi gwamna, sai ya zagi kowa, ya zagi shugaban ƙaramar hukuma. Idan wani ya ci ya ƙoshi mai arziki ya ga gwamnati ba ta yin wani abu da shi, sai ya ɗauko wani kaidi na sharri sai ya faɗa, kuma duk duniya ta karɓa. Amma gundarin alheri da wata gwamnati, musamman abin da Tinubu yake, an ƙi faɗa. Bari in faɗa abu na farko tun da ka tambaye ni.
Na'am.
Tallafin man fetur, da ɗan Najeriya da wanda yake sauraro na, idan bai zama bias ba, domin a wannan kalmar da nake faɗa akwai wanda idan ƙila shirin ya fita, tunda ba ɗan jam'iyya ta ce ta APC ba, ɗan hamayya ne, abin da zai fara faɗa ci kada rabu da maƙaryata. Abinda zai faɗa kenan, saboda ɗan hamayya ne, baya son a gyara kuma baya son a faɗi gaskiya.
Kana cewa idan mutum zai saurare ka da kunnen basira.
So na yi kan da yawwa in dai zai saurare ni da kunnen basira kuma zai fahimci ƙasar ita muke so a gina, ƙasar ita muke so ta samu nasara, to sai ya tsaya ya fahimci mai na ci.
To muna sauraron ka.
Na farko, lokacin da ka rantsar da Bola Ahmad Tinubu a tarayyar Najeriya, bai ma shiga ofis ba, balle ka ce ya shiga an yi paperwork, an ɗauko takarda kaza, an dubo fayil kaza, an gane akwai matsala kaza. Tun kafin ya zama president, tun kafin ya zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, lokacin da mai girma Muhammadu Buhari yake shugabancin Najeriya, Bola Tinubu ya san cewa an janye tallafin man fetur.
Wa ya janye?
Buhari.
To.
An sa take so in baka da kuma mai sauraro na yi, wanda bai shiga ofis ba ya san me yake ciki. Tinubu bai shiga ofis ba, rantsar da shi ake. A ranar rantsuwar ne ya ce fuel subsidy has gone.
Ya ƙare.
Ya ƙare. To kaga ai bai shiga ba.
In ma an yi kasafin kuɗi.
Exactly. Bai shiga ba ma, balle ka fara zargin cewa ai paperwork ya je yi.
To ya ƙare. Shi yasa wasu suke ganin kamar yayi garaje. Ya kamata a ce sai ya zo ya kwance jakar shi.
Ɗaya kenan. To ai tun da ya san da abin, ana rantsar da shi, masifar kansa za ta koma. Kuma hakan ne ya faru yanzu. Kuma shi yasa muka zo muka ci a'a, ba za ta sabo ba. Mu 'yan jam'iyyar APC ne. Shugaba Buhari shugabanmu ne. Mun yi aiki a Najeriya, an zaɓe shi. Ba za mu bari wata jam'iyya ta hamayya ta yi amfani da 'yan tsiraru su lalata abin da muka gina ba. One, da ya ce ya janye ya fita, domin ya sani duk ɗan Najeriya da yake raye a yau, musamman ɗan arewa, ya san cewa shugaba Buhari an yi kai an kawo akan duk abin da ya shafi maganar canjin kuɗi da maganar fuel subsidy. Bayan ya tafi, sun janye, an batta a an janye, amma tun da lokaci ya ƙure masa, kamar yadda canjin kuɗi ne a ƙurarren lokaci, sai ya bar wa magajinsa. Kuma jam'iyya ɗaya ce, idan da yau a ce PDP ce ta karɓi mulkin Najeriya, to da sai ka ji fallasa kala-kala.
Buhari ne ya yi kaza, Buhari ne ya sai da kaza, Buhari ne ya ba da kaza.
To ko yanzu ma ai ana jin cewa ana zargin wasu na hannun daman shi.
Amma yanzu saboda to ai abin da yasa ka ji maganar mu mun kasa fito da ita, shi shugaba Bola Ahmad Tinubu jagoran mu ne a jam'iyyar APC, jagoran al'ummar APC ne, kuma jagora ne wanda muka yi amanna muka yadda a shugabancinsa. Ba zai zo kawai daga zuwa yau watansa 6, 7, 8 ya fara fallasa, ai an yi kaza, a zai daba cikin sauka ne. Buhari ya yi kaza, wani mata zai ƙarya yake yi, ɗan arewa ne so yake shafa masa kashin kaji. Amma yanzu tunda tilasta sa mu 'yan jam'iyyar APC a matsayinsa na jagoranmu, a matsayinsa na shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, dole ne mu fito mu ga 'yan Najeriya su fahimta, mu ga kuma 'yan arewa su gane.
Su ma kuma 'yan Najeriya za su so su.
Dalili, su 'yan arewan yanzu su ake so a fara amfani da su, saboda ni da kai da shi mu muke sa babbar riga da hula da ya ciki.
Na'am. To.
Najeriya ba a yunwa, domin tun da na fito daga Kano zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Abuja zuwa kaza, ga doya na titi, ga dankali nan a titi, ga mai sai da masara, ga mai sai da shinkafa, duk ga suna titi. Inda ake yunwa wawa su ake, ba ma za ka fito da shi tallan bakin titi ba, dan za a daka wawa a ɗaya.
Wasu kuma masana tattalin arziki kuma suna cewa idan baka da kuɗi a hannunka,
Su har yanzu sun ki fitowa su faɗi gaskiya ne.
duk yawan abincin da ke nan kana cikin yunwa.
Kamanta ai duk wato masanin tattalin arzikin ƙasan ya kasa tsaya ya faɗa ɗin Najeriya gaskiya. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya zo da tsare-tsare na abin da ya zo ya taras an lalata.
Misali.
Kuma lokacin da kake so kai gyara akan abin da aka bata, to kai ne mai laifi a wajen mutum.
Na'am.
Masana tattalin arziki da 'yan arewa sai ake so a yi amfani da su yanzu, suka kasa fitowa su faɗi gaskiya. One, Buhari ne canjin amin, Tinubu ne canjin kuɗi. Lokacin da za ka yi yawo a Najeriya nan kaf kana neman naira 1,000, har sai da ta kai kantina ake zuwa inda ake sai da kaya, ka je ka ce kana jira a tara maka 10,000 ta ita ruwa. Tinubu ne yayi? Buhari ne yayi. Daga ƙarshe Tinubu yau ya zo ya ce, ah, wancan abin da aka yi na canjin kuɗin nan da waye, an je kotu, ya ma ba da umarnin cewa an ma soke tsohuwar naira ta aiki. Ni ban ji ɗan arewa ko ɗan masanin tattalin arziki da ya zo ce ya gode wa Tinubu da wannan abin alherin da ya ba. Na biyu, ba wanda yake ambatan gwamna ko ƙwaya ɗaya a Najeriya, musamman a arewa, cewa gwamnoni da aka zo ake fitar da wannan kuɗaɗe na raran man fetur, wa ake ba? Gwamnoninmu ake bawa, domin a baya ai kuɗaɗen da ake ba su, in mutum yana ɗaukan biliyan 5 a matsayin grant ɗinsa, yanzu kuɗin sun nanka,
Kuɗaɗen da suke samu sun ninka, amma kuma darajar su ta ragu.
amma kuma sun ƙi fitowa su zo su tare wa Tinubu faɗa, sun ƙi faɗa 'yan Najeriya, a'a, mu daga cikin ayoyin subsidy ɗin nan ana ɗan danno mana wani abu mai muku aiki
Kuɗin shiga da muke samu ya ƙaru.
ya ƙaru. Ba sa faɗa. Idan mutum ya tashi talauci ya kama shi da safe, kawai sai ya ce shugaba Tinubu Allah kaza, ya kawo masifa, ya kawo kaza. Abinda nake so in faɗa maka a nan in general, mu 'yan arewa muna zaluntar kanmu ne da kanmu. Na faɗa maka shugabanci na waɗancan mutane, amma da muka taho arewa muna da sarakuna. A baya lokacin da mai martaba sarkin Kano, Allah ji kansa, Ado Bayero da irinsu, idan ƙasa ta ci tara irin wannan, sukan haɗa sarakuna gaba ɗaya su je su zauna da shugaban ƙasa su ce a'a, ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Shi kuma zai kalli kima da darajarsu da mutuncinsu, ya ce eh, lallai kan an yi kuskure waje kaza, za mu gyara. Ana yi yanzu. Lokacin da Bola Ahmad Tinubu ya zo ya ce ya janye tallafin man fetur, akwai masana, akwai manyan mutane, akwai manyan masu arziki, akwai sarakuna daga arewa. Har yau ban ji waɗanda suka haɗa ƙungiya suka je suka ce mun zo mu taya ka murna, sannan mu maka ƙorafi kuma akan wani abu da kai wanda mu a tunaninmu muna ganin ba daidai ba ne, a gyara shi. Babu wanda ya wannan. 'Yan siyasanmu, opposition kenan, musamman jam'iyyar PDP, duk abin da ake yi tana ta ƙoƙarin tira magoya bayanta ne ta wasu ɓangarori, yadda za a zo a ce ai wannan gwamnati bata je ko ina ba ma an fare mata tofin alatsi ne. Bari mu baka misali. Ya faru lokacin da muke PDP da Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau.
Muka zo tallan Jonathan a arewa, sai aka ce Jonathan ai arne ne, ai shi yake sawa ake kama mutane, ai shi ne Boko Haram, gwamnatin sama Boko Haram ce. Ƙiri da muzu muka juyin duniyan nan yadda za mu talla ake nema ma a kafirta mun, aka hau kan mumbari wanda ya tallan Jonathan arne ne, shi kafiri ne, shi kaza ne. Wannan ina baka ɗan takaitaccen misali ne da abin da ya faru.
Na fahimta.
Wannan lokaci Jonathan ya ɗauki ɗumi, ya ɗauki zafi na masifar Boko Haram. Amma daga ƙarshe ba kwana 7, ba sati 2, ba wata ɗaya, na ji ɗan Najeriya yana wai Jonathan dawo dawo, ɗan arewa. Jonathan dawo dawo. Duk kalmar can da aka gaya masa sun manta. Kaga kenan ashe son zuciya ne yasa ake faɗa. Sannan muna da malamai hanshaƙai a arewacin Najeriya. Muna da malamai a arewacin Najeriya, manya-manyan malamai masu mutunci, ana girmama su. Sun yi ƙungiya, sun je sun sadu da shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu, sun ce ga kokenmu, ga matsalanmu na arewaci, ga inda muke ganin ya kamata ka sa hannu. Babu. Sai malami
Wato kamar yadda suka yi sanda aka yi juyin mulki a Nijar, ana tada jijiyar wuya.
an tashi an tafi.
Eh.
Amma da suka tashi sai su hau mumbari ran Juma'a. Gwamnan da yake wannan jihar yana monitoring me wannan limamin yake yi na huɗubarsa, me zai ce. Sai ake nema a yi amfani da addini a faɗi kalmomin da ba a fara yin su ba. Wannan malaman da yawansu sun san su je gun gwamnati ta ƙarƙashin ƙasa a ba su kuɗaɗe na addu'a. Ba fa zuwa suke rabawa talakawan Najeriya raɗaɗi, wahala, tashin hankali ba. Ba ma za ka san an bayar ba. Babu wani mutum da zai miƙe tsaye ya ce a'a, halin da aka shiga a arewacin Najeriya ɗin me ya jefa mu ciki.
To idan na fahimce ka a taƙaice, kana nufin matsalar da Najeriya ko musamman yankin arewacin Najeriya yake ciki, wanda wasu na nuna cewa ya fi na sauran yankunan sassan Najeriya ta'azzara, ba matsala ba ce da ta shugabancin ƙasa ko ta shugaba Tinubu, matsala ce ta al'umma da kuma shugabanni da gwamnonin arewa.
Wallahi su ne.
To amma akan ce ai kifi in ya tashi ruɓewa daga kai yake fara.
Bari ka ji. To bari ka ji. Ai saboda shi aka hangowa kan kifin in ya tashi ma wani lokacin daga roba miƙewa yake haka ba ya koma, ai baka ganin wutsiyar. Babban abin da yake faruwa shine ba mu da local government. Na yi shugaban karamar hukuma, Muntari Ishaq ya kasai ya yi shugaban karamar hukuma. Lokacin da nake tare da Sardaunan Kano 2007, ana bani grant na karamar hukuma ta Tarauni. Nakan karɓi daga naira miliyan 80 zuwa miliyan 100. In na biya albashi zan koma in je in yi aikin raya ƙasa. Makiyayi yau wanda yake cikin daji ɗin nan yake kama mutane. Idan aka samu matsalan makiyayi da manoma, shugaban ƙaramar hukuma a ƙasa shi yake daidaita wannan abu da masu unguwanni da dagatai. Yau fa a arewa
To me ya kawo wannan koma? Kana nufin an samu koma baya?
makiyayin da ya kai to ai shugabanninmu ne. Shine abin da nake ta so, shine nake ta so in kawo maka ai in dire ka din.
Ai ko wasu za su ce kowane shugabanni. Na to.
Na farko, ina shugaban ƙaramar hukuma yake yanzu? Ina gwamna? Wani jifa ne ya wuce shugaban ƙaramar hukuma har ya kai kan gwamna, har ya tashi ya tafi wajen shugaban ƙasa, idan ba akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa ba? Ina so ka fahimce ni da cewa shekaru 25 baya da suka wuce, me ya haɗa ka da shugaban ƙasa? Me ya haɗa ka da shi? Bai san ka ba, baka san shi ba, saboda kana da wakilansa. Waɗannan shugabanni da muka faɗa, musamman shugaban ƙaramar hukuma da kwamishina, amin da gwamna da kwamishinoni da 'yan majalisun tarayya da sanatoci, ba mu da su a arewa.
Na.
Duk wannan abin da ake yi na koke-koken su, wane ne ya fito yau ya buɗe baki ya ce ya kamata a canja tsarin nan a yi kaza? Wane ne ya zo ya gindaye tirela a Zaria, ko ya gindaye tirela a Tarauni, ko ya tafi Jigawa ya gindaye tirela ya ce a raba al'umma? Amma shugaban ƙasar nan Bola Tinubu ya ɗauki kuɗi naira biliyan 5, ya ce biliyan 3 rance ne shekara 20, Biliyan 2 kyauta ce, ku je ku sai kayan abinci ku tallafa al'umma ku. Ban sani ba ko a yankin ka na Zamfara ko Sokoto, ban sani ba dai ko kila an jera al'umma an ba su irin wannan tallafin, ban sani ba.
An babba mutane a wasu jihohi, amma abin da kowa ke cewa shine wannan tsarin da tallafi ba zai ɗore ba.
Amma dai a wasu jihohi amma a wasu jihohi ko da ba zai tsore ba, a fara yi. Lokacin da ka je wajen likita baka da lafiya, akwai abin da ake cewa first aid, a fara baka daga gida ma.
Maganin agajin gaggawa.
Na gaggawa ne kafin a kai ka gun likita.
Eh. Na'am.
Ƙasar bata ta'azzarar da ake tunanin cewa an kai mutane za su kai wani yanayi ba, amma an kai wannan ta'azzaran da baki ne saboda ana so a lalata.
Shi to abin da wasu suke cewa kenan ku 'yan siyasa ba ku san abin da jama'a suke ciki ba.
Barkaji, a'a, ai magana ce muke yin ta kuma babu siyasa a ciki. Muna magana ne akan abin da ake wa Bola Ahmad Tinubu, ba ina magana ne akan general abin da yake faruwa ba.
To
Shugaban ƙasa ta ne, sai ake so ila a kai wani level da a arewa ake so a fare masa fentin da za a lalata shi.
wato duk laifin da nashi da ba nashi ba duk ana ɗora mashi.
Sai ni kuma na gano yau an jibga masa aka.
To.
Ni kuma sai na gano cewa wannan abin da ake so a faɗa a kansa shi ya sauke nauyin. Bari ka ji na farko. Da ya tashi, ai muna maganar tsaro a Najeriya ko? Musamman arewacin Najeriya.
Na'am. To zan so mu ɗan dakata mu sarara sannan mu dawo mu ci gaba. A filin Ina Muka Dosa ne muke kawo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Sunana Abubakar Kabir Matazu. A yau a sauran namu kuma muna tare ne da Honorable Ahmad Aruwa, tsohon shugaban ƙaramar hukuma ta Tarauni a jihar Kano. Har wa yau kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano ko kuma sakataren yaɗa labarai.
Shirin Madafun Iko.
Sha kallo.
Madafun Iko.
Farin Wata sha kallo.
Filin Ina Muka Dosa kenan muke kawo muku daga gidan talabijin na Farin Wata Shakallo mai shirye-shiryensa a decoder NTA Star Times da Canal Plus. Sai kuma jerin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Gusau da kuma Gombe. A zuwan namu da yau muna tare ne da Honorable Ahmed Aruwa, wanda mun fara tattaunawa ne akan wato na ce tana ƙoƙarin yin waiwaye a don tafiya na hawa mulkin shugaba Bola Tinubu, wanda yanzu wata 8 wata 9 kenan. Daga bayanin da na fahimta kuma abin da na fahimta shine kana nuna kamar ya kamata a yi wa shi shugaba Tinubu adalci, wasu abubuwa da ake nema a ɗora mashi laifi na nuna cewa kamar bai san makamar aiki ba ko kuma baya son wani yanki ko kuma ya fifita wani yanki, babu adalci a ciki. Kana nuna kamar cewa 'yan arewacin Najeriya bai kamata su fito suna kuka da Bola Tinubu ba saboda ba su nuna sun san ciwon kansu ba. Haka ne?
Haka yake. Na yi ƙoƙari in tabbatar wa al'umma su gane Bola ya sauke ko yana sauke abin da yake nauyi ne a kan shi.
To mu je kan fannin tsaro da ka yi magana, ka fara magana tsaro da kuma taɓarɓarewar ilimi.
Daga lokacin da To ɗaya daga cikin abin da ya faru musamman akan abin da ya shafi tsaro, Bola ya sauke nauyi domin ya ɗauko mutane masu mahimmanci, masu mutunci ɗan arewa, ya naɗa su akan abin da ya shafi insecurity da insurgents da yake faruwa a arewacin Najeriya. Mai girma ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Jigawa, Badaru, ko in ce Muhammad Badaru. Idan ka ɗauko mataimakinsa, tsohon gwamnan Zamfara ne. Idan ka ɗauko National Security Advisor, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ma ni yake bani sha'awa a yanzu, yana kuma burge ni, Domin abubuwan da ba su faru a baya ba, na yadda za ka tara jami'an tsaro, ka zauna da gwamnoni, ka zauna da kowa, duk mai ruwa da tsaki, daga abu ya faru zai kira ya ce ya aka yi, me ya faru, ina sakacin yake. National Security Advisor a yanzu abin da ya dinga yake nan duk 'yan arewa ne. Jami'an tsaro na farin kaya, shugabansu na ƙasa ɗan arewa ne, ɗan Kano ne ma, da sauransu wanda suka shafi harkokin soja akwai 'yan arewa a ciki.
DSS
Tinubu ya ɗauko su ne ya kawo domin wannan koke-koke da muke mu 'yan arewa a yi maganinsa.
Ku je ku ma kanku magani.
Ku yi magani. Da Yarbawa yanzu ya je ya zuba, da yanzu ana cewa Yarbanci ake mana, ai ane mana abu ne so ake a ƙarar da 'yan arewa sai kowa ya ƙare ma, saboda mun iya wannan magana. Ni ɗan arewa ne, ɗan Kano ne ni na ma, in fact sai dai wani ba na jin za a koya magana sai dai in koya wani. To amma abin da za a faɗa Haka mu kuma muna cewa mu ne Hausa.
Sokotawa suna cewa su ne Hausawa. To.
So kaga wannan farnin da ya yi ƙoƙari, banda kayan aiki na zamani, an ba da kuɗaɗe wadda ka san abin da ya shafi tsaro ba faɗansa ake ta kafafen yaɗa labarai ba, amma duk kulawa na gaggawa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ba da akan harkar tsaro. Ɗaya daga ciki, wani yanzu sai tambaye ne ce a su da suke hawa jirgin sama, wallahi billahi azim yanzu na zo Abuja a mota, wannan shine karo na 15 daga Kano, Daga zamanin mulkin Tinubu.
A zamanin mulkin Tinubu.
Wannan zuwan da na gidan rediyon nan, wallahi azim a mota na zo.
Alamu ne na ci gaba.
An samu ci gaba fiye wanda yake ba da labarin babu tsaron, ai bai bi hanyar ba.
Duk da yake a wasu sassa kuma ana nuna Eh, amma wasu sassa ana nuna cewa ko an samu sauƙi abin ƙara tasowa yake.
To ina son tabbatar maka da cewa daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja na zo sau 15 har da wannan shigar da na yi a mota. Kuma tun daga Kaduna abin da ya shigo Abuja akwai jami'an tsaro da aka girke a cikin daji da makamai wanda suke kula da hanyar nan. In mutum bai bi ba, ba fa zai ba da labari ba. Wanda suke Dubai, 'yan Najeriya ne da suke yin siyasa a nan su fita su gudu su tafi Dubai, sai su baka labarin ai yanzu hanya Abuja ba a bi, ba tsaro, ba kaza. Ba a Najeriya suke ba. Kuma suna yin wannan ne sai amfani da siyasa. Wanda ya maka wannan ka ce ba za ka gode masa ba. Sannan yanzu nan ya ba da umarni, ko in ce a 'yan kwanakin nan akwai digar jirgin nan da ya taso tun daga Abuja, Kano, Kaduna, zai wuce ya tafi Katsina, daga Katsina zai tafi har Maraɗi.
Jamhuri.
Ya ba da kuɗin ya ce a biya gaba ɗaya a ci gaba da aikin nan kaf gaba ɗayansa. Mutumin nan ya zo ya ce a gina gidaje gashi. Ga minista, ƙaramin minista, babban minista kenan. Akwai babban minista, akwai ƙaramin minista. Ƙaramin minista shine Tijjani Muhammad Gwarzo. Babban minista ɗin na ɗan sunansa ya ɗan kwanta mun, amma abin da nake so in ce a nan, wato wani project ne da mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya bayar yanzu ya ce a yi, kuma ya flagging up, kuma ya sa kuɗi a wajen na a gina gidaje hawa uku. Akwai na farko wanda za a ba al'umma ne ma kyauta. Akwai na biyu wanda mutane za su dinga ɗan biya ne haka a hankali suna biya. Akwai na uku wanda shi kuma wannan in kana da buƙata lokaci guda za ka iya saya, amma in an maka abin nan da ake cewa subsidy ɗin, an rangwanta maka.
Rangwame.
Ya bullo maka da wannan duk jihohin nan gaba ɗaya daga zuwansa ya ci a yi wannan. Yanzu mutum ba za a yaba mar ba. Buhari shi ya rufe boda. Tinubu ya ce a buɗe boda last week. Har na baro Kano, har na baro jihohin nan, ban ji wani liman ƙwaya ɗaya da ya hau kan mumbari ya ce muna gode wa Tinubu da wannan abin alheri da kai ba. Kenan idan mutum ya samu matsala kuma ya zo ya gyara matsalan, shikenan wanda ya yi matsalan an zage shi. Sanda Buhari ya rufe boda, kamfen aka dinga yi akan mumbari, maganganu aka dinga yi, malamai ba abin da ba su faɗa ba.
To yanzu
Yanzu Tinubu ya buɗe boda, ya ce da Nijar ɗin da ko ina a zo a tafi a tare, babu malami ɗaya. Amma malami zai hau kan mumbari ya ce ana yunwa a Najeriya. Wallahi tirela tirela idan ka je da wani na abinci gashi duk inda ka zagaya.
to eh.
Amma da wanda zai faɗa ɗin ya ce mu a roƙi shugaban ƙasa Manomanmu da suke ƙauyuka, tunda masu ɗaukan mutanen nan ba fa cikin birni suke shiga ba, ƙauyuka suke zuwa inda babu tsaro da yawa a wannan guri.
Masu satar mutane domin neman kuɗin fansa.
Kafin a kawo ɗaukin tsaron ya je can, sun yi abin da za su yi sun wuce. To da ca za a yi a kawo waɗansu muhimman shawarwari da shugaban ƙasa zai kalla a irin waɗannan ƙauyukan, wani tsari za a yi musu don su ci gaba da yin aikin gonakinsu. Idan ma abin nan zai kasance lokacin damina ne, in ya zo a baza jami'an tsaro a guraren da ake zaton ana hana su noma, ana ɗaukan su, wannan zai taimaka musu. Amma ba a kawo ba, ba wanda yake wannan zancen.
To,
In an zo kawai abin da ake faɗa in conclude, ai yunwa ake, talauci ne, ai kaza, ai Tinubu ne ya kawo, ai Tinubu ne ya ce kaza.
to amma wasu za a ce maka waɗannan matsaloli dama ko kafin Tinubu ya zo suna nan, akwai matsalar tsaro, akwai matsalar hauhawar farashin kayayyaki, amma dai hawan shi mulki da janye tallafin farashin man fetur da kuma karya darajar naira idan aka kwatanta da dala ya sa abubuwa da yawa sun tsawwala, shi ya sa kuma mutane suke ƙara kuka. Amma kai a taƙaice kana nufin cewa wato kamar akwai wasu damarmaki da 'yan arewa ko 'yan wasu yankuna ko 'yan Najeriya ya kamata su buɗe idonsu su gani, kar su ɗauka cewa za su iya zama a gida ne gwamnati ta riƙa bin su gida gida tana kawo musu ɗauki. Kana nufin in ma akwai masu ƙoƙari ko kuma akwai masu suka, to waɗanda ya kamata su fito kuma su yaba sun yi ƙaranci.
To idan kamar yadda ka faɗa, wannan shine gaskiya. Idan da yanzu a ce yadda aka ba ƙananan hukumomi dama su yi aiki, gwamnoni sun saka musu mara, sun daina karɓan kuɗaɗensu.
Sun saka musu ɗin kuwa ko kuwa a wasu wurare? Da yana daga cikin abin da ake ganin shi ya kawo matsala, su gwamnoni sun yi kane-kane akan dukiyar ƙananan hukuma.
To su saka musu mana su gani. Yanzu a ce duk ƙananan hukumomin da ke arewa a ba shugabannin ƙananan hukumomin su dama su yi ayyuka, su ba da 'yan kwangiloli, su yi aikin kwatami, su yi aikin kwasa shara, su yi aikin wane ne, ka gani za ka ƙara ganin waɗannan mutanen su tsaya bakin hanya. Sannan gwamnonin da suke jihohi, dan a daina zagin Tinubu, su je su dinga ɗaukar 'yan ƙananan 'yan kwangila. Wani jarinsa miliyan 3 ne zai iya yin kwangila, ka ba shi aikin mana. Ya za ka je ka ɗauko ɗan China, ka je ka ɗauko ɗan India, ya zo aikin da za a yi maka na culvert mutumin China ne zai zo ya maka. Kuma kai mutanenka na fama da talaucin da yunwa, waye ya talauta su? Gwamnoni sun talauta al'umma saboda an hana shugabannin ƙananan hukumomi dama. Sun ƙi ɗaukan ƙananan 'yan kwangiloli masu ɗan supply da ai kaman kai ɗin nan yanzu misali za ka iya zuwa idan ina gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma, kawai sai in ce a baka aiki na naira miliyan 3 ko 5, a ciki ka samu 300 ko 500, za ka je kai duk hulɗar da kake so kai.
To yanzu
Yanzu ana yi har jifan ya wuce kawai kana kallo Tinubu ne ya sa kake talauci.
To yanzu za a yi tunanin cewa wato jam'iyyar ku ta APC da take mulki yanzu ta riƙa wato hankoron a bata mulki domin ta magance irin matsalolin da take zargin jam'iyyar PDP ta kawo. Za a zaci cewa yanzu ku waɗannan batutuwa da ka faɗa a matsayin ku na jam'iyya, ƙila ya kamata ku ƙace ku zauna da gwamnoninku ku yi wa gwamnonin jam'iyyar ku karatun ta natsu cewa mu fa muke riƙe da mulki, kuma in mun yi da kyau za a gani, in ba mu yi da kyau ba za a gani. Ga abu kaza da kaza da kaza da ya kamata mu ba fifiko kuma mu ɗauki manufa ɗaya. Kana ga wannan abun zai iya yiwuwa, ko kuma jam'iyyar dai ta riga ta zama kamar yadda wasu ke cewa kamar mota ce kawai ka hau ka je inda za ka sauka ka kama gaban ka?
A yanzu kusan damar da ya sa kenan muka ɗauki gabaran, ba ni kaɗai ba, akwai abokanmu wadda kowanne yana da kishin jam'iyyar APC kuma zai zo ya ba da gudunmawa ta inda ya dace. A cikin jam'iyyar APC idan gwamna ya yi kuskure, in har ana iya gaya shugaban ƙasa ko a zage shi ko a gaya mar magana, me yasa ba za a gaya gwamna ba? Ko na jam'iyyar APC ne. Ai abin da ya kauce yanzu ya kai su suna ji ai ana zagin shugaban ƙasa. Maimakon ka ce a laifina ne, ko kuma a'a ni an bani abin da ya kamata in baka, ni ne ban baka ba. Ina so ka gane abin da nake nufi.
Na gane.
Domin kare jini biri jini muka yi a wannan zaɓen da muka yi, kaga irin yadda muka yi da su Obi, kaga yadda aka yi da su Atiku. 2027 har da Kwankwaso ma. 2027 tanadi ne ake so a yi shi wadda in ka zo da arewa ma ka ce Bola Ahmed Tinubu sai a ce haramun.
Zaɓe na gaba kenan.
Ba wanda ya isa mana wannan.
Wato kana nufin wata maƙarƙashiya ce wasu suke.
Ai ƙwarai da gaske mun san kuma yadda aka kullata.
Eh.
To babu wanda ya isa mana wannan.
To a taƙaice dai ba ma wato in akwai yunwa, in akwai talauci na rashin kuɗi, in akwai rashin tsaro, wato ba laifin Bola Tinubu ba ne shi kaɗai.
Dan ba za mu bari ba. Ai ya ba da dama.
Amma shi ne shugaban gwamnati, shi ne shugaban ƙasa, saboda haka shi aka fi caccaka. Kana nufin cewa gwamnoni su dawo su sake shi.
Ƙwarai da gaske, ai ya kamata lokacin da ka gwada wani abu, musamman maganar insecurity da ake fama da shi a arewa.
Wasu za su ce da 'yan siyasa ko da ba su taɓa.
Ai akwai guraren da ya fi kamari gwamnonin arewa su haɗu gaba ɗaya mana. Idan karo-karo ne za su yi, ga jihar Kaduna da take fama da wannan. Akwai jihar Zamfara, Zamfara Sokoto.
Kaduna kwanan nan aka sace yara fiye da 200.
Wannan gwamnonin sai su zo su haɗu gabaki ɗaya. Despite abin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi, su kuma a nasu capacity ɗin sai su duba su ga cewa ta yaya ɗan uwansu zai fita daga wannan masifa. Magana muke na al'ummar arewa. Al'ummar arewa ana so ne yanzu a kawo wani abu na siyasa da zai zo daga ƙarshe ya zama mana abin nan yaƙin basasa. Daga inda ka fara cewa Bayarbe baya son ka, ai Bayarbe so yake kaza, an ɗebe kaza, ana wallahi tallahi daga ƙarshe abin da zai ji a dawo shine sai a fara rigima.
To amma yanzu ai wasu suna cewa ko ma me za a ce, a wasu 'yan arewan ba su da bakin magana, saboda a zamanin mulkin ɗan arewan shugaban Muhammadu Buhari, jam'iyyar taku ta APC ta yi ƙoƙari a nata tunanin, wasu na ganin kamar ana ganin kamar adalci ne, amma a ƙarshe ɓangaren da suke ganin su suka fi ba da ƙuri'a ga shugaban Muhammadu Buhari su ne ba su ci ribar dimokuraɗiyya sosai ba kamar yadda ɓangaren wasu ɓangarori kudu maso yammacin Najeriya suka ci, wato arewa ta tashi da kuturin bawa.
To kusan ɗan arewa shi yi wa kansa. Domin lokacin da aka kalli Buhari ai a matsayinsa na soja, ina da wayo na da komi yawan nan mulki a lokacin. Kuma kowane ɗan adam, kowane ɗan arewa dole ne zai ba Buhari irin wannan abin da ake cewa benefit of doubt. In dai har ka san shi sanda ya yi soja ya yi mulki lokacin Idiagbon kenan, za ka iya cewa idan ka ba shi dama zai iya gyara maka al'amura. Amma abin da aka manta, shi kuma Janar Muhammadu Buhari aikin soja ya yi, siyasa bata shiga jinin jikinsa ba yadda ya dace ko yadda ta kai. Kuma ya zo ya haɗu da ƙwararrun 'yan siyasa na ƙasa da na tsakiya da na sama, kuma mabukata, wanda shi in ya yarda da kai ya yarda da kai ne kawai, ya baka amana je ka kai. Ai ba inda aka zo aka ce Buhari ya saci kuɗi, amma Buhari ya yi sakaci ya bar abubuwa sun lalace. Yanzu ko Emefiele ɗin nan, yadda aka karya tattalin arzikin Najeriya, mutane ana cewa wai dala ta yi tsada, dala ta yi kaza, an hana dala. A ka je ai sun san da dala take. Da Buhari kafin ya tafi ya san inda dala take, ya san su a zai ma zai fitar da dala, amma ba za a yi ba, ba a yi ba. Yanzu so ake Tinubu ya yi, sai a ci gaba da tsine mar ana cewa gashi nan ya zo kuma zai kashe 'yan Najeriya, gashi nan ya zo 'yan arewa. Mu a wajen jam'iyyar APC abin da muka ɗauka, ta jam'iyyar ta yi abin da ya dace, ta yi iya abin da za ta yi. Jam'iyyar PDP ai an bata lokaci, kowa kuma ya ga abin da aka yi a baya.
To ba na
Saboda haka yanzu ai ƙoƙarin lalata mana jam'iyyar da baki, kuma ai ƙoƙarin lalata shi mai girma President Bola Tinubu da baki a arewa, shine mu muka ɗauki gabarin cewa ba za mu yarda ba.
Amma na ga kukan ai ba arewa kaɗai ake ba, har a wasu sassa na kudu maso yammacin Najeriya wasu su fito sun yi zanga-zanga na nuna tsadar rayuwa. Amma dai ina so mu ɗan burso mu dawo nan Abuja, inda wasu kuma 'yan Najeriya suke ganin duk maganar jam'iyya, maganar APC da PDP, suke ganin kamar duk abu ɗaya ne, ɗan juma ne da ɗan jummai. 'Yan siyasa suke ƙoƙarin su riƙe mutane dodorudo, yau su ce a'a nan musulun musulun ticket za a yi, a'a ba shi za a yi ba, gobe a'a wannan ɗan ƙabila kaza ne, wannan ɗan addini kaza ne. Amma su 'yan siyasa sun haɗa kansu a Abuja suna ta shan daula, ba su san ma cewa ƙasa na wahala ba. Kana ganin haka ɗin ne ko kuwa? Saboda suna ba da misalai da cewa 'yan majalisa ga sunan bayan sun gama sayan kansu motoci da shugaban ƙasa da gyaran gidajen shugaban ƙasa har da ma jirgin ruwan shaƙatawa da ba a san lokacin da za a amfani da shi ba. Yanzu kuma an zo wani ɗan majalisa kuma da ta tashi ya busa usur ya ce ai akwai ma tiriliyan 3 da aka yi cushe a cikin kasafin kuɗi, shi kuma yanzu an ce a'a an kwaɓe shi da ya shiru. Shin kana ga akwai rawar da su ma 'yan majalisa za su iya fitowa muraran su taka?
Wato
Wani abubuwan da hanyar da suna amfani da ita shine wannan constituency project da ake ware musu kuɗaɗe. To amma shi kanshi na ga yana nema ya zama ma matsala tsakanin su.
To kowane yanayi ya zo na siyasa, kowane yanayi na 'yan majalisu suka zo a zamaninsu, akwai irin abubuwa da ake jifansu da shi.
In baka manta ba, lokacin Gali Umar na Abba da shi da Obasanjo, ba irin rigimar da ba su yi ba, wadda ta kai daga ƙarshe har sai da aka yi maganan a tsige Gali, a tsige Obasanjo. Gashi nan dai kowane zamani, lokacin Jonathan an sami irin wannan cushe, ba yau aka fara ba. Ƙofa ita ta cinye shi ma, daga nan ya tafi ya ce ya fito a majalisa ya ce an yi cushe, an yi kaza. Za ka ji abin da wani zai commenting a kaina, wanda a matsayina na PRO na jam'iyyar APC ba zan taɓa yadda ka lalata mun Tinubu ba. Wancan magana da kake ta yi akan abin da ya shafi majalisa da aikin majalisa da kaza da cushe da menene da an yi ba a yi ba, ai magana ce kawai ta su a majalisar. Wani lokacin za ga tsakanin wane da wane da wane ma ba jituwa suke ba.
Amma dole a ambaci su jam'iyya, saboda ai kaga yadda wasu ke nuna ko kuma aka ga cewa jam'iyya ta tashi ta yi tsarata, lalle ta yi ruwa da tsaki wajen zaɓen shugaban majalisar dattawa, ta nuna kuma ko ba jam'iyya ba ko jam'iyya ko kuma fadar shugaban ƙasa, da ana ganin duk abu ɗaya ne, sun yi ruwa sun yi tsaki wajen zaɓen shugaban majalisar dattawa.
In an tashi
Saboda haka duk abin da ya je ya dawo zai wahala a iya raba anta da jini, dole sai ya shafi martabar jam'iyya.
Eh to ai da kamata yi duk irin wannan abin ya shi yasa muke da judiciary yayi. Kana da kotu, kana da wajen alƙalai. Yanzu misali kamar shi abin da ya fito ya faɗa kan game da wannan cushe da wane ne. Ai ni ina ganin a matsayinsa na ɗan Najeriya, in har abin nan ba gaskiya ba ne, sai ya je kotu, sai a bincika. Za su iya bincika su tabbatar. Kuma ko kai ka zama shugaban ƙasa a yau, ba za ka taɓa yadda a je a ɗauko maka opposition party ya zo ya zama shine shugaban majalisa ba. Domin akwai abubuwa na alheri da yawa wanda Tinubu ya shirya yake yi, an kai majalisu, an yi naɗe-naɗe, ya ba da ayyuka muhimmai ga su nan ko ina a ƙasar nan za a yi. Kuma shi kenan sai ka je ka kai gurin da in an ɗauko takarda sai sun je gidan Atiku, sai sun je gidan Bode George, sai sun je gidan Kwankwaso, sai sun je gidan Wani a matsayinsa na opposition leader, an gaya mar ga yadda za a yi, su kuma su ce kar a yi dan kar a ci gaba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Magana ce idan ka ɗauko mutane akan amana, al'umman na arewa da ko ina a Najeriya ya kamata su san suwa suke zaɓa ma. Wani yanzu ba a zaɓe yau a duniya kowa ya sani. Idan ka je ka tsaya ɗan majalisar tarayya, akwai aboki na mun tare Isha ya kasai, wata rana zai zo za mu zo da shi nan gidan rediyon, ka tambaye shi, ai ya tsaya ɗan majalisar tarayya, ka tambaye shi ka ce yaya yayi da constituency masu buƙata. Ba za ka zo nema ba kai sai ka yi wahala. Wani ma a ce ba za a zaɓe ka ba sai ka bayar. An lalata ƙasar tun daga ƙasan zaɓe. Idan kuma mutum ya tafi bayan ya kashe dukiyarsa, ya ci zaɓen, ya tafi, ko yaya da ya motsa bai bayar ba, sai a fara cewa ɓarawo ne shi. Amma can ƙasa da suka karɓa 1,000, 500, 5,000, za mu zaɓe ka sai ka ba mu kayan tsari, kayan aiki, su ko ba ɓarayi ba ne. Idan ƙasar nan ba za a zo mu yadda cewa muna da kishin ƙasa, kana primary ina primary, da sai ka yi taken Najeriya ma za ku shiga aji. Ƙasashen duniya da muke alfahari da su yau, kishin ƙasa aka cusa musu, da shi suka tashi. Mu a Najeriya yanzu yaro in ya tashi ma bai san gidan wa zai je ba, abin da yake tunani ya zai samu kuɗi, ya zai yi aure, ya zai gida mai kyau, ya zai kaza. To now duk shugaban da aka kawo ko ba Tinubu ba, kwana 14 za a fara tsine masa albarka in dai babu wani abu. To Tinubu kuma da ya zo, na farko kowa san mai arziki ne. Tinubu kowa ya san kafin ya zo ya zama shugaban ƙasa yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗauko Buhari ya yawo da shi a Najeriya nan, ya mana kara. Aka dawo na biyu ya sake mana kara. Allah ya tabbatar ya gama takwas. Yanzu saboda Allah, Buhari shekarar farko aka ce a yi masa uzuri fa. Ya zo ta biyu aka ce a yi masa uzuri. Aka zo ta uku aka ce akwai corona, akwai wacece, duk aka yi uzuri shekara 8. Ƙasar a lalace, an jinginar da ƙasar, kowa ya sani, da ni da kai da su sun san Najeriya ta daɗe a jingine, amma an ki faɗa. Ka ci bashin European Union, ka ci bashin IMF, an ci bashin wane ne, tura wannan duk abin da ka karɓa an karɓa akan ruwa, an karɓa akan NEPA, an karɓa akan ilimi, an karɓa akan duk abin da ka sani wanda zai a ce na ci gaba ne. Tura sun kafa condition sun ba da bashin a baya. Tsohon nan ya zo yana ta ƙoƙarin ya warware waɗannan abubuwan. Mu tsaya da kafanmu. An sako shi a gaba an ce ai wallahi kabilanci yake so zai yi. To tsakani da Allah waye zai zo ya gyara? Sai nake ganin ɗan Najeriya da ɗan Arewa Ya kamata.
Amma in ka duba kuma wasu za su ce biri ya kama da mutum. In ka dubi masu mashi wannan zargin, suna nuna kamar duk wasu muhimman mukamai da suka shafi fannin tattalin arziki duka mutanen ƙabilar wani yanki na kudu maso yammacin Najeriya ne yasa. Su ne suka fi kowa dacewa.
Koya masa akai. Wallahi koya masa akai, Buhari ne ya koya masa.
To jam'iyyar ta APC kenan.
Duk wanda ya zo, barka ji. Ai duk wanda ya zo haka zai yi.
Tunda ya zama takun saƙa.
Duk wanda yanzu misali idan opposition party ya karɓa yana sa wani, yanzu ba Kano ba ne, duk da ba mu maganan Kano ba. Kaga dan APC ko dan Kwankwasi, ai dan PDP ko dan wata jam'iyya, ai su isu ne. Haka yake. Buhari da ya zo komi arewa da shi. Shugaban sojoji arewa, shugaban yan sanda arewa, shugaban ruwa arewa, shugaban custom arewa, shugaban tsaro arewa, da NSA arewa. To yanzu in Tinubu ya zo ya ce a ɗauwa ne daga Lagos, shi na yadda da shi. A so shugaban ƙasa ne fa zai yi abin da za a kifar da shi ne? A haɗa baki da wane yanzu nan kaji an ce shikenan. Kana ji fa ɗan Najeriya nan wai saboda tsabar a zuga su ma, wai gwanda ma a zama kamar Nijar. Ai gwanda ai juyin mulki ma. Har abin ya kai ga wannan wata 7, mutumin da bilan nan ma fa yanzu bai san ɗaki nawa ne a cikin bila ba, bai san guraren shakata a cikin bila ba.
Wato kana nufin dai a mashi uzuri, a mai da hankali.
Dole kai masa uzuri, a bashi lokaci. Mu ƴan arewa kar ai wasa da hankalinmu. Shugabannin arewa tun daga kan farar hula, idan ka ɗauko waɗanda aka zaɓa a farar hula, shugabannin ƙasa tun daga kan Shagari, kai tun daga kan Sardauna, ga su Babangida, ga su Abdulsalam, ga su nan, ga su nan, mu muka yi shugabancin ƙasa. Najeriya ba a gyara ta ba. Ƙarshen ƙarshe Buhari ne ya sauka, ba a gyara ba. Sai mutumin da gwamna ya yi a Lagos, ya yi sanata, ya zo ya karɓi ƙasan yanzu, wai kake tunanin kawai ya zama miracles, a ce kawai arewa an mata fenti, an sa mata air condition, ka ci ka ƙoshi, ka hau mota ka tafi. Ai mu duk wanda ya faɗa maka wannan wallahi ka san yaudarar ka zai. Amma a bi a hankali. Yanzu menene abin da ya fi damu? Rashin tsaro. A yi mana maganin rashin tsaro. Sai me wutar lantarki a duba. Sai me ai hanyoyin mu ba su da kyau, shugaban ƙasa ya duba. Sai me mutane suna da buƙatar gidaje da harkar lafiya da harkar ilimi, duk waɗannan abubuwan tun da an musu jagwalgwalo, to shugaban ƙasa ya ɗauko sala ɗaya, sala biyu, sala uku, yana yi a hankali ana gyarawa. In an gama da wannan sai a faɗa nan. In ya zo shekarunsa na ƙarshe.
Kukan da wasu suke yi shine kamar yadda wani aboki na yake cewa kullum gyaran maƙeri ne ake wa 'yan Najeriya. Sai an gasa sannan kuma a bi da duka. Wato gyaran nan inda za a bi shi a hankali a hankali, kamar janye tallafin nan. Me zai hana a ce an janye shi kaɗan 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 kaɗan, yadda raɗaɗin ba zai zo kwatsam ba ga 'yan Najeriya. Sannan waɗannan abubuwa da ka ambata, mutane za su zo su san shin takamaimai waɗanne abubuwa ne gwamnati tana magana cewa za a bunƙasa tattalin, za a bunƙasa harkar noma don jama'a su samu aikin yi, tattalin arziki ya bunƙasa, za a kyautata tsaro, za a taimaka ɗalibai da basussuka da sauransu. Sun zazzayyana, amma kuma akwai abubuwa da dama da har yanzu jama'a ba su fahimta ba daga me gwamnati take nufi, kuma cikin wane lokaci ne za ta samu ta iya aiwatar da abubuwan da take cewa za ta aiwatar.
To kamar yanzu misali, Allah ya saka abokina da alheri Muntari Shag ya yi wani hira, bari in ɗan ari bakinsa ne a nan, musamman kan abin da ka faɗa kan subsidy. Ni na goyi baya, gaskiya ne. Da a ce lokacin da za a yi ba da subsidy, a'a, da lokacin da za a janye, kamar yadda ya faɗa shi ma program ɗinsa ne, cewa a bari shi ya shiga ya ga menene level ɗin ruwan, me zurfin ruwan, sai a fara janyewa a hankali a hankali har ya kai ga abin da ake da buƙata.
Ka goyi bayan janyewa ko kuma zurfin ruwan.
To amma abin da ya riga ya faru, ai ya faru, an yi shi. Tunda already an janye masa, baya cikin budget. Idan ya dawo ya zo ya ba da labarin, ba abin da zai iya yi akan shi tunda ba a cikin budget, kuma ya tarar da budget ɗin an riga an yi, dole ya zo ya faɗi gaskiya. Tunda ya faɗa abin da ya kamata, hanyoyin da za a sauƙaƙa wa 'yan Najeriya, hanyoyin da za a sauƙaƙa wa mutane. Yanzu misali, shugaban ƙasa ya ba da umarnin insha Allahu ta'ala nan gaba ɗan ƙanƙani za a yi ƙoƙari kamar maganar taki ɗin nan, a samu tallafin taki, a ba manoma taki akan yadda za su same shi da sauƙi su tafi gonakinsu. Sannan kwanan nan ya ba da naira biliyan 100 ga ma'aikatar gona domin a bunƙasa waɗannan abubuwa da za a ci da al'umma ɗin, da kuma yadda za a tafi gona, da yadda za a tsara abubuwan da za a samu nasara a cikinsu. To daidai ne duk abin da muka gani a irin wannan.
Sai a ba da shawara. Ba me ake cewa, ba wai wanne ne gangan auzuna ba ne, ba shi ba ne.
Ba girin
Ba shi ba ne. Magana ce ta 'yan siyasan mu na Najeriya, they are too desperate. Wallahi ko yau kawo mulki, Ko yanzu kawo mulkin Najeriya, yau kwana 3 za a fara shirya maka kuma to ta ina za mu bugo shi.
Ido rufe.
Ai sabotage ake. Yanzu wutar lantarki a Najeriya, waye sai shi? A Najeriya akwai yankin da suka fi mu sanin wutar lantarki da aiki da abun da kuma sanin yadda ake sarrafa shi. Suna ɗaya daga cikin wadda idan ba layinsu ba ne yake ja, sun san yadda za su yi su lalata al'amuran nan gabaki ɗayansa ya zama babu. Saboda abubuwa uku ne, ko kai waye a Najeriya in aka jefe ka da shi sai ka jefu. One, a jefe ka da babu wuta, wanda idan mutum yunwa ta kama shi ya tashi daga cikin ɗakinsa ya ji zafi ya da kan zai ce, "Kai, wannan gwamnati Allah ya isa." Kaga ɗaya kenan. Abu na biyu, ka wayi gari a ce tattalin arzikin ba inda za ka tashi ka je wani gu ka iya sai da kaza ka samo kaza, kamar yadda ake magana yanzu. Wannan duk gwamnatin da bata iya maganin wannan abun ba, to tana cikin matsala. To ita ma shi kansa wannan ɗin sabotaging ɗin sa ake. Idan yanzu an kawo kaya an ce gashi a je a raba al'umma, daga sama guda 1000 ne, kafin ya je ƙasa inda za ka zo, ƙila ba wallahi bai wuce 110 ya zo wajenka. Sauran daga sama ta towa towa an lalata shi. Kuma mu a junanmu, in ka ce wakili na majalisar tarayya, to ya kamata wakilin ya zama wakilan mutanensa. In ka ce sanata, in an bashi ya je ya kai. In gwamna ne, ya je ya bayar. Yanzu misali, idan yanzu gwamnan Kano an bashi abu an ce je raba wa mutanen Kano, ni dan APC ba zai bani ba, ba zai ba dan jam'iyyar PDP ba.
Wannan zargi ne kake ko kuma?
Wannan na tabbatar maka haka yake a ƙasa, saboda ai mu opposition ne, shi mutanensa zai ɗebo ba. To ka hana ni zagi ne? Kaga in na fita zan je ta zagin gwamnatin. Kuma haka yake faruwa, in an bayar a bayar, ba a bayar ba. Layin da muka ɗauko yanzu, sai ka zo an ce ina talauci, cewa laban san da yake. Yaya harkar gona? Ya ce alhamdulillah, komi ya tabbata ta yadda za a yi shi.
Amma a naka hasashen zai kai shekara, zai kai wani?
Domin a hakan Ai daga nan yanzu duk inda ka ba wa Bola Ahmed Tinubu shekara 2, to Najeriya za ta jiku. Yanzu ɗinkin ne a cikurkuɗe yake cire wannan zare ya aje nan, ya cire wannan ya aje. Kuma ka duba bambancinsa da shi da shugaba Muhammadu Buhari. Yau fa da ya cire mutum, yau aka ce ka yi sata, Tinubu zai cire ka. Ka duba dai matar da ya cire, woman leader ce ta jam'iyyar APC.
Wanda ake zargi.
Minista, yes. Amma kaga daga zargin da aka yi mata, aka bincika, aka fara, shikenan ya ce ta tafi ta je ta ansa duk wani tambayoyi.
Beta
Kuma ko a nan idan mikiya da kuke yi, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ina sauraron ku nakan ji abin nan a ce ai shi shugaba Muhammadu Buhari baya ɗaukan matakai nan take. To Tinubu da kayi yau, gashi nan jami'an gwamnatin yanzu tsoro suke ji, kar ma mutum ya wani abu a je a faɗa, gobe zai tafi. To kaga wannan shine leadership. Kuma baya wasa, kuma baya ruwansa da maganan wani wani kaza a zo a haɗa kai ai kaza. A'a, abin da ya sa a gabansa Najeriya, abin da ya sa a gabansa ya arewaci za ta ci gaba, ya za mu samu nasarar tsaro, ya za mu samu tafiya gona, tunda kowa ya san noma da kiwo. Fulanin nan kansu, mai girma shugaban ƙasa yanzu yana da wani tanadi da yake so zai yi. Fulanin da suke cikin daji, akwai shawarar da aka yi za a je a siyo irin shanayen nan manya-manya irin na waje, wanda da ka san lokacin Sardauna kamar barbara ma ake To irin waɗannan To ana yanzu akwai plan, su fulanin da suke cikin tsakar daji za a fito da su, za a gina musu gurarensu na zamani.
Masu ba da nono. da nama mai yawa. Irin tsarin ruga Da garuruwa na
Yawa, za a gina musu makarantu, za a ba su ilimi, sannan sai a ba su wannan shanayen don su je su riƙe kansu, su ci gaba da tafiyar da arzikinsu. Wanda suke da makamai a cikin daji, tunda dama abin da aka hana su suke kuka da shi, an sace musu shanu, an hana su kiwo, an hana su kaza, su ma su fi akan matasa. Domin kusan yanzu kaga matasa 90% ne, kuma ba su da abin yi. Kowa ya taso daga makaranta, certificate ne na yawo da shi, bai san inda za shi ba. Bata amma yanzu an zauna an yi tanadi one na maganan wannan rancen da kake, it is going, za a fara, it is taken up immediately. Za a zo a fara flag up, za a bayar, kuma bashi ne mara ruwa.
Ka kai kanka makaranta, ka tabbatar ka sami ilimi, ba za ka fara biya ba ma sai ka samu aikin yi. Duk wannan tanade-tanade ne da aka zo da shi. Da aka mu a wajen mu muna kira ga 'yan arewaci, musamman 'yan arewa 'yan uwana, su yi haƙuri, a daina buga musu ƙwaƙwalwa, a daina buga musu kai, su yi haƙuri. Wata 8 bai cika san me ake yi ba, amma daga nan zuwa shekara ta 2025, in Allah ya muna raye, za a fara ji a cikin jini cewa al'amura sun canja.
Wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Mission FM da suke Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Gusau da kuma Gombe. Sai kuma gidan talabijin na Farin Wata mai wasu shirye-shiryensa a decoder NTA Star Times da Canal Plus.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka.